اللهم صل على محمد.
Hanyoyi da hila makircin da yake bi domin ya ɓatar da ‘ya'yan Adam, wato ya ɓatar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya bani Adam la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna. Ya ku ‘ya'yan Adam, nan magana ne da mu gaba ɗaya, duk wani ɗan Adam tun daga wancan zamani ila yawmil qiyama, wannan aya tana magana da shi. Allah yana cewa: ya ku ‘ya'yan Adam, la yaftinannakum shaytan, kada ku bari shaytan ya fitinatar da ku, ya raba ku daga tafarki madaidaici, ya raba ku daga ainihin hanyar tsira, kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da ainihin iyayen Adamu da Hawwa daga aljanna. Wannan aya tana nuna mana cewa daga cikin babban maƙiyi ga shi mutum shine akwai shaiɗan, wanda shine babban maƙiyi bayan ita zuciyar nafsul amara. Idan aka ce ga maƙiyi, kuma maƙiyin nan baya bacci, kullum dare da rana yana tunanin hanyar da zai gama da kai. Me ya kamata kai ka yi matsayinka na mai hankali? Aka ce ga maƙiyi, kaga ba za ka tsaya kana cikan cewa maƙiyin nan da suke zuwa kan doki ne ko a motoci, wani riga suka sa, wani irin abinci suke ci, me ya kamata ka yi? Kaga za ka shirya ne. In a gida kake, ka kimtsa gidan, duk ƙofofin shiga gidan ka san ka tabbatar daidai suke, ka rufe, ka fito da makaminka da makamantansu. To shi shaiɗan abin da ya zama wajibi kenan, ya zama mutum ya san menene hadafin shaiɗan. Kamar yadda muka yi bayani, wani suna cewa to me yasa aka halicci shaiɗan tun da yana ɓatar da mutane? Shine muka ce asali shaiɗan ba a halicce shi a matsayin shaiɗan ba. An halicce shi ne a matsayin bawa kaman ka don ya bauta wa Allah. Shine kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mini. Shi ma shaiɗan an halicce shi don ya bauta wa Allah ne. Amma daga baya sai ya kangare, ya bijire, ya yi tawaye. Shi yasa ma ake ce mishi shaiɗan. To ko da ma mutum ne, ko da ma mutum ne ya kangare, ya bijire wannan, ya ƙi bin dokokin Allah, to sunansa shi ma shaiɗan ne. Da haka malam yake cewa ma'rifatu hadafin shaitan, sanin manufa na shaiɗan, hadafi na shaiɗan, wannan yana daga cikin abin da yake lazim na asasi a rayuwar mutum, a san cewa shi wannan shaiɗan menene hadafinsa. Yutabaru tashkhis hadaful adu al-khutwatul ula allati tumakkinu al-insan min as-saytarati alayhi. Ana la'akari da cewa mutum ya iya tashkisi, ya iya sani, ya iya tantance haƙiƙan menene manufan shaiɗan gare ka, me shaiɗan yake nufi da ka ta wajen. Can mun karanta inda yake cewa qala fa bi izzatika la aghwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Shaiɗan ya rantse a gaban Allah cewa na rantse da buwayar ya Ubangiji, sai na ɓatar da su, na halakar da su gaba. Da haka ashe kaga tashkisi ko tantance wani abu ne wanda ya zama lazim akan duk wani mai hankali. Shine cewa ita ce huɗuwa na farko wanda za su baka dama ka iya samun sallamtuwa sai a shaiɗan ga ɗan adam shine ya karkatar da shi, ya ɓatar da shi an siratal mustaqim, tafarki madaidaici. Shine babban manufansa. Wannan tsira da ka samu, samun kanka a tafarki madaidaici, tafarkin ainihin Allah subhanahu wa ta'ala, shine shi kuma shaiɗan yake so ya raba ka da wannan hanya. Asalibu shaiɗan, uslub da shaiɗan yake bi wajen ya ɓatar da mutane. Da shi ma wani abu ne wanda ya kamata sai san uslubin da shi wannan baki yake wajen shiga katanga har ya shi zuwa gida. Domin gwargwadon yadda mutum yake, gwargwadon yadda Iblis yake fitowa mutum bisa ga saɓanin yanayi da ɗabi'u na mutane da abin da zukatansu take meli take karkata, to haka yake yi wa mutane. Fa minhum man yadkhulu ilayhi min nahiyati al-aqli wa fikr. A cikin mutane akwai wanda yake zuwa musu ta hannun ta fuskacin hankalinsu da tunaninsu da fikirarsu, sai ya sanya musu fikira mummuna, sai ya sanya musu tunani mummuna wanda za su kauce wa tafarkin madaidaici. Wa minhum min jihati din, da kuma cikin mutane wanda ya zo ta fuskar addini, sai ya zo musu da wani abu ya nuna musu wani addini yadda yake za su rinka yi ɗauka addini alhali kuma ba addini. Wal akhlaq, akwai kuma wanda yake fito musu ta fuskacin ɗabi'u, ko kuma ya fito musu ta fuskacin cewa ya nuna girman su da matsayin su, ya nuna cewa su wayansu abu ko yanzu sun kai wani matsayi na mujahada kusanci da Allah. Haka sai sa musu hujja da jiji da haka har ya ruɗe su, ya zamo maimakon su zamo dalilin shiryatar da mutane, sai zamo dalili na ɓatar da mutane. A cikin wanda yakan zo ta fuskacin mata ne, wasu kuma yakan zo musu ta fuskacin dukiya. Shaiɗan yakan karance ka ne ya ta ina zai fito maka. To kuma ka duba yanzu ma Yahudanci a duniya, to haka sukan karanci mutum, sukan zauna su yi nazarin. Haka ma 'yan cultism ko 'yan mafiya za su zauna ne su karance ka su ga ina ka karkata. Idan kai damuwan kuɗi ne, sai a yi yadda za a nuna za a mai kai mai kuɗi. Idan kuma damuwanka mata ne, sai a yi turo maka matan zai zamo ka ƙara ɓatar da ita. Idan kuma damuwanka abin da ya shafi girma ne, sai a ce to za a ba ka matsayi. Nan da nan sai a kawo a tura ka gaba. Sai ga cikin lokaci ƙanƙani a ce wani ai ya ba mai kuɗinsa, ko kuwa ne yanzu kamar ya yi nisa, su ne manyan mutane da makamantansu. To kowanne shaiɗan yakan bi usulubi. Haka idan kai ɗan gwagwarmaya ne, kada ka yi tsammani zai fito maka ta wani waje, a ta gwagwarmaya zai fito maka. Duk abin da ka sa a gabanka, to ta nan shaiɗan zai fito maka. An Imam Ali alayhi salam annahu qala an shaytan. An ce Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ya faɗa dangane da shaiɗan, yana cewa annahu ya'tika bi lutfi kaidihi wa ya'muruka bima ya'lamu annahu qad allafta min da'ati la tada'a, fa tahsabu anna zalika malakun karim wa innama huwa shaytanun rajim. Kamar ta ɓangaren 'yan uwa mata ana ta hayaniya, su ma masu raba abinci suna taimakawa wajen
اللهم صل على محمد.
An ce Imam Ali alayhi salam yake cewa shi fa zai maka ne da tausa da rarashi da makirci, ya umurce ka da abin da ka saba yi, ya umurce ka da abin da ka saba yi na da'a, wanda yake ya san ba za ka bar shi ba, sai ka ɗauka kamar mala'ika ne ya zo maka da wannan tunanin, amma shaiɗan ne.
Zai karfafe ka ta hanyar ibada, yana maka ainihin wato tausasawa, ingizawa. Bai za a skanta ilai a lokacin da ya zama ka nutsu da shi, wal ma'ananta ka tabbata ka nutsu da shi, a baraka alal azai, sai ya ɗauke ka kuma sai ya zuwa ga manya-manyan zunubai al-muhlika wanda zai halaka da kai, allati la najata ma'aha, wanda yake babu tsira tare da za ka sai a waye gari kana ibada, ana ganin ka kai bawan Allah ne, mutane da Allah suna girmama ka, suna ainihin biyayya gare ka. To a nan kuma sai ya dinga ingiza ka, yanzu fa kai wani abu ne, ya dinga ingiza ka, kai ɗan wali, kai wali, ai ya kamata ma ka yi kaza, ya kamata ma ka yi kaza. Sai ya zama sai ka soma nuna wa mutane kai fa ƙaramin wali ne, kai fa kaza ne, da Allah ma ka sai ya ce ai ya nuna maka, ka nuna musu kana da karama. Nan ba muna inkarin karama ba ne, ana akwai karama, ana ba wa bayansa, amma ba su suke nuna wa mutane, suna ƙoƙari su shiryatar da mutane, ba suna kiran ka zuwa ga karama su ba ne. Su bayan Allah, waliyan Allah, suna ƙoƙari su shiryatar da kai zuwa ga Allah ne da makamantansu. To amma shi shaidan zai fito maka ta wannan hanya sai ya rinka nuna, sai ya ga mutum yana jin cewa to ai yanzu shi ma yanzu ya kai wani matsayi a ibada da makamantansu, alhali kuma yana so ya kai ka ne ya baro. Wa min hazil asalib, yana daga cikin wannan uslubi din, al-ma'asiya wa tazwif istighfar, shine ya jefa ka cikin saɓon Allah kuma ya sa kana jinkirin istighfari. Idan kai sabo, gashi sun saɓon Allah ne, amma sai ce ai an jima ka tuba ko da sauran lokaci, sai ya sa ka taswif. Hadisi daga Imam Ja'far Sadiq alayhi salam yana cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, wallazina idza fa'alu fahishatan. An ce Iblis sai ya hau wani dutse a Makka, yuqalu lahu Saw, ana ce ma dutsen Saw. Fasaraka bi ala sauti, sai ya yi kururuwa da ƙarfi. Sai nan da nan ifritansa, muridansa sai suka taru, fashtama ilai, sai suka taru gare shi. Faƙalu, suka ce, ya shugabansu, ya ka kira su? Sai su ce, ya shugabansu. Na fata an gane, ban son fasara yanda ya zo a siga ne. Sai su ce, ya shugabansu, menene bukatanka? Yaya aka yi ka kira mu? Me yake faruwa? Sai ya ce, nazalat hazihil aya, wannan aya ta sauka. Faman laha, wa zai isar min da wannan aya? Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum istaghfaru Allah fastaghfara lahum rasul. Wannan aya ta bushara ne cewa idan mutum ya yi laifi, ya aikata wani abu na alfasha, ya yi istighfari ko ya je wurin manzon Allah ya roƙa masa gafara, to zai samu ƙofar gafaran Ubangiji a wajen. To shi kuma ba so a gafarta maka, ba so a gafarta ɗan adam. Shi yasa bakin ciki ya sanya yi wannan kururuwa cewa wane ne zai isar min da wannan aya? Faqama ifritu min ash-shaytan, sai wani ifrit daga cikin shaytanu sai ya tashi, sai ya ce, ni zan isar maka da kaza. Sai ya ce, lasta laha, kai ba za ka iya ba. Sai wani ma ya tashi ya faɗa haka, ya ce ba za ka iya ba. Sai wani ya tashi ma ya ce, ni ne. Sai ya ce, da me za ka yi? Sai ya ce, zan je musu da waswasi. Shine shaidani waswasul khannas. Zan je musu ta fuskacin waswasi. Nan da nan sai Iblis ya ce, bimaza? An ce shi wannan shaidani sai ya ce waswasi ta ina? Qal a'iduhum, zan dinga musu alƙawari, wa umannihim, zan dinga sa musu buri, hatta yuwaqi'ul khati'a, har sai sun aikata zunubi. Fa iza waqa'ul khati'a, idan lokacin da suka aikata kuskure, suka aikata zunubi, sai na mantar da su istighfari. Sai Iblis ya ce, lalle kai ne kai ka cancanci wannan kujera. Da haka daga cikin rundunansa, daga cikin almajiran Iblis akwai waswasul khannas, wanda Allah ya koyar da mu a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Nas, ko suratul Nas, cewa nemi da shi waswasul khannas.
yana da hanci kamar na abin nan da yake da suna wannan fil, giwa, kamar na giwa ko alade, duk tafiyar su kusan ɗaya ne haka. Yakan sa a zozon kunnen mutum ko wani ruwa aka ce zuciya, sai ya rinka sa maka wasu wasu, jefa maka wasu wasi da shakka. Idan ya zama ka yarda, wani za ga a sallah tun a alola sai ya ɗauki awa guda yana alola. Haka ne ko? Wani zai shiga bayan gida sai awa guda yana wajen tsarki bai fita. Wani ya zo ma sallah ɗin ya ce Allahu Akbar, sai ce Allahu Akbar, sai ya riƙa bai kabbara. To wannan wasu wasu khannas ya kama, ta shiga tarkon wasu wasu khannas. Ko mutum ya yi alwala ya ga bai yi ba, ko bai wanke wannan gaban ba, ya ta nanata. Ka yi tsarki ka dinga ji kamar fitsari ya fito ma, kai ta abin nan har ya zo a yi jam'i ma ya hana ka wajen, akan samu haka. To wannan Iblis ne ya kama, maza ka ci mataki. Wa Abi Abdullahi alayhi salam qala, Imam Jafar Sadiq yake cewa kana abidan fi bani Isra'il lam yuqarib min amri dunya shay. Imam Jafar Sadiq yake cewa akwai wani bawan Allah abid a cikin bani Isra'il wanda shi ba ruwansa da duniya, ya riga ya saki duniya. Fa nakhara Iblis nakharatan, an ce sai Iblis ya wani ƙugi ƙugi, fastama ilaihi junudu, sai rundunarsa suka taru. An ce Iblis ya zo ya wuce ta inda yake ibada a daji, sai ga inda yake ibada ya shigaltu da ibada, abidi ne. To ka san da babban damuwan Iblis ya gan ka kama hanyar Allah, ka kama hanyar ibada, to wannan babban damuwarsa ne. Yasa dole uwa mu yi taka tsantsan, duk yadda za a yi ya raba mu da tafarki zai yi, da yadda za a yi ya kawo abin da zai ɓata aikin zai yi, domin ya fi jin haushi da mutanen da suka zamo sun fuskanci Allah. Imam Jafar Sadiq wannan bawa abidi ya saki duniya, da Iblis ya zo gani sai wani kururuwa, wani kogi, sai rundunar su suka taru. Sai ya ce wa zai isar mun da wannan? Sai wannan ya ce ni ne. Sai bai ta ina za ka zo mishi? Sai ya ce zan je mishi, zan ruɗe shi da mata. Sai ce bai san mata ba. Sai wannan ya ce masa ni ne. Sai ta ina za ka zo mishi? Sai ya ce masa zan je mishi ta hanyar shaye-shaye. Sai ya ce wannan bai san ko ka je musu da shaye-shaye bai san shaye-shaye. Zan je musu ta jin daɗi, ya ce bai. Zan je mishi ta kaza, ya ce kowanne ya zo mishi. Sai na ƙarshen sai ya ce mishi ni, sai ya ce ta me za ka zo da shi? Sai ta hanyar ibada. Sai shi ɗaya ce in ɗalik fa anta sahibu, kai ne sahibinsa. Sai wannan Iblis ɗin shaidani sai ya tafi inda wannan mutumin yake a surar mutum ɗan adam. Ya same, ya shiga daji a kogon da yake, ya same shi surar mutum. Sai ya ce ai na ji labarin ka ne, bawan Allah ne, kai bawan Allah ne, mumini kaza kaza, mukhlis. Da ka da koyi tarbiyya a wurinka. Ina so ka koyar da ni irin abin da ka tsayu da shi. An ce shi wannan malamin abidin kai sai ya ce masa to babu ne, amma ka sani nan kaga ga yanda muke ba abinci ne a nan ba, domin a daji ne. Sai ka haƙura da ɗan kaɗan da abin da muke da shi. An ce suna tare da wannan abidin. Shi wannan mutum ne amma shi bai san wannan Iblis ba ne. Wa kana rajulu yanamu, shi abidi yana bacci, in yayi sallan sai ɗan gaji sai ya ɗan kwanta ya ɗan shingida yayi bacci. Amma shi shaiɗan in ya soma sallah ba bacci. In yayi azumi yau gobe sai ya ɗan huta, shi shaiɗan kuma sai ma ya ƙi cin abinci. Ana nan ana nan sai shi abidi sai ga wanda ya zo masa ma shi ya fi shi ƙarfi, ya fi shi ƙwazo wajen ibada, ya fi shi mujahada da sauransu. Sai ya ga ƙasƙancin kansa, sai ya ga cewa ashe shi ne ya kamata ya zamo ma muridinsa. Sai ya ce Ya Abdallah, bi ayi shay'in qawaita ala hadhihi salat?
Ya ce, ya bawan Allah, da ya aka yi ka samu ƙarfi kake iya wannan sallah ba gajiya? In ka soma sallah tun farkon dare har ƙarshen dare ba hutu.
Falam yujibu, sai ya amsa masa. Sannan ya sake tambayansa rana.
Ya amsa mashi. Ka san da aka yi haka so uku.
Sai ya ce mishi, to gaskiya abin da ka yi sa ka ga na yi wani ibada ɗin ba kasala ba yankewa, shine ni na yi wani zunubi ne sai na tuba. Fa iza zakartu zam, a duk lokacin da na tuna wannan zunubin,
sai in samu ƙarfi, sai ƙarfi na ya dawo, sai ga bani kasala, da haka azumi sallah ba yankewa.
Sai shi wannan bawa sai ya ce, ba ni labarin wani zunubi ne ka aikata, dan ni ma na aikata sai na tuba, dan na samu ƙarfin da zan dinga ibada irin. Sai ya ce masa, to ka shiga cikin gari,
ka je ka
tambayi gidan wance,
karuwa ce, bagiya ce.
Ka tambayi anguwan da take, shiga wajen ta ta biya maka buƙatanka.
Sai ya ce masa, to ni nan ka gaban da ko kwabo ko kwandala ban da shi.
An ce yanzu shi bai san, ya ɗauka mutum ne yake tare da shi.
Sai ya masa wani abu rufa ido.
Sai ya dirhami guda biyu ya masa.
Kaga zai ƙara yaƙini a kansa ko ba zai ƙara ba?
Eh? Sai ya ɗauka cewa lalle wannan fa babban wali ne. Sai ya ce, to ga wannan, je in ka bata sai ta biya maka buƙata.
An ce sai wannan mutumi, saboda shi babban manufansa shine shi ma ya kai wani ƙoli na ibada, ya zama wali.
Da haka sai ya sauko, ya fito daga daji, ya sauko ya shiga cikin gari. Ya ta yawo har ya binciki inda wannan mata take. Sai aka nuna mashi.
Su mutanen gari, saboda ta shahara karuwa ce mai zaman kanta. Su mutanen gari tun da sun ga bawan Allah, sun ɗauka zai zo ya mata wa'azi.
Shikenan, faja'a ilaiha bi dirhamaini.
Sai ya
zo mata da wannan kuɗin nasu, dirhami guda biyu. Sai ya ce mata, qumi, faqamat.
Sai ya ce, ki tashi mu shiga. Sai ta tashi, sai suka shiga cikin ɗaki. Sai ta kalle shi, hankalinta a razane. Sai ta ce masa, bawan Allah, me ya kawo ka nan? Sai ce, na zo ne ki biya min buƙata na, ga kuɗi na.
Sai ta ce masa, innaka ji'tani fi hay'atin laysa yujalisni
misluha. Kai ka zo min a wani sifa wanda yake gaskiya duk kwastomomi da suke zuwa irin wannan ba irin wannan suke zuwa. Da haka ina so ka ban dan saboda Allah ne ya bani. An ce sai faɗa mata yadda suke da shi. Sai wannan karuwa sai ta ce, ya bawan Allah, ka sani barin zunubi da nisantar zunubi shi ne sauƙi da ka aikata zunubi ka ce za ka tuba.
Kaga karuwa
sai ta ce, ka nisanci zunubi shi ne mafi sauƙi da ka ce bari zan yi zunubi gobe na tuba. Domin duk wanda ya ce sai gobe zan tuba, sunan shi wawa. Ka san za ka kai gobe? Ka sani. Gobe na hannun Allah ne. Ko mutum ya ce an jima zan tuba, to wawa kenan. Ka san an jima na hannun Allah ne. Kana da lokaci uku ne: ɗazu da yanzu da an jima. Jiya da yau da gobe. Jiyan mu ta wuce. Yau ɗin mu gashi muna ci. Akwai wanda ya san zai kai gobe? Ba wanda ya san. Ɗazun mu ya wuce, yanzu ne namu. An jima kuma na Allah ba ne. Ya ce masa, to kar ka nisanci saɓon Allah, zunubi, shi sauƙi da ce za ka. Ta ce ba kowane mutum ya nemi tuba Allah yake datar da shi da tuba. Sai ta ce masa, ina zaton, ina tsammani
Alaihi, cewa ka je da kanka zuwa gidan wanci, ka salli alaiha, ka yi mata sallah, kuma ka kira mutane su zo su yi mata sallah, domin ni na gafarta mata kuma na wajabta aljanna gare ta saboda ta tseratar da bawa na wani kan ya aikata zunubi. Duba rahama Allah. Allah ya aiko wane ne? Annabi Musa, annabin Allah, manzan Allah, kalimullah, ulul azmi na rusul. Kaga daraja ya zo ya mata sallah saboda ta tuba. Menene sanadiyar da aka karɓi tubanta? Shine ta tseratar da bawa ɗaya kada ya saba Allah. Sai zama a daren Allah ya karɓi ranta kuma aka karɓi tubanta. To kaga menene na farko za mu ga akwai buƙatar mita ka duk mutumin da ya fi tunatar da mutum daga tafarkin Allah ya sani akwai babban zunubi a kansa. Duk abin da za ka yi ka kora mutum daga addini, wannan fa laifi ne mai girman gaske. Wanda za mu ga yanzu wani ƙoƙari ake ana dakon ka ne ka yi kuskure, ce wane ya yi kaza, wane ma ya yi kaza, wane ya yi kaza. Mun ba wa kanmu matsayi na Ubangiji, mun zama masu gadi kan mutane, muna ɗora waye aiki, waye bai aiki ba, waye jarumi, waye ba jarumi ba, waye wanda baya tsoro, waye mai tsoro, waye mumini, waye ba mumini ba. Wannan ba naka ba ne, na Allah ne. Kai naka taimaka wa ɗan uwanka. Ya za a yi ka taimaka wa ɗan uwanka ya zama bawan Allah? Kaga wannan karuwa ce, amma ta taimaki wannan, ta hana shi, ta shiga tsakaninsa da sabo. Ba a santa da wani alkhairi ba sai karuwanci, amma saboda abin da ta yi na tseratar da bawa, sai Allah ta'ala a daren aka karɓi ranta, a daren aka gafarta mata, a daren kuma aka ce aljanna wata ba a karɓe ta, kuma aka yi wahayi wa annabin Allah ulul azmi na rusul ya mata sallah. An ce an yi jana'izan da ba ta yi wa lokaci. To me muhallin shayi? Kaga wannan abidi ne, amma ya zo masa ya ce ka bar sallah. Ya zo masa fuskacin ya bar sallah, ya zo masa fuskacin cewa hanyar ibada ne, sai nuna masa ya dage wajen Allah ta'ala. Sai ka kuma akwai wanda zai yi kamar na annabi? Mu ba mala'ika ba ne. Kaga annabawa suna sallah, suna bacci, suna cin abinci, suna hutu, sun yi rashin lafiya, inda kake jin zafi su ma suna jin zafi, su ana doubling din ma zafin su. An ce manzo Allah ya yi zazzaɓi, aka zo gaishe shi, sai aka ce ya Rasulullah, kai ma kana zazzaɓi? Sai ya ce zazzaɓi na ninkin naku ne biyu. Saboda in bai yi zazzaɓi ba, ya za mu san in an yi zazzaɓi ya za a yi? Idan manzo Allah bai ji zafi ba, ya za mu san an kaje wani fagen gwagwarmaya an ji maka ciwo, za ka yi kai haƙuri? Amma shi saboda damuwarsa a ce shi ya zama waliyi ne, shi ne damuwarsa, shi ne yake gani ya kai wannan, sai ya fito masa ta wannan ya ce to in ka saba wa Allah za a haka za a ga yi shaidanu a cikin mutane suna nan ya za a yi su ɓatar da kai. Da haka dole ne ya san hadafi na Iblis kuma uslubinsa, hanyoyin da yake bi wajen ya ɓatar da kai. In kai abidi ne, ta fito maka ta ibada ne. In kai ɗan kasuwa ne, ta kasuwancin ne zai fito maka. Insha Allah za mu ci gaba da akwai hanyoyi misalai kamar.